Gwamnatin Najeriya ba da gaske take ba. Wannan shine. Sannan kuma na kawo hujjoji na cewar gashi gashi hujjojin da na dogara da su. Ko a jiya na je ambassador na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili namu na tattaunawa a sha'anin zancen ƙasarmu Nijar. A wannan mako babban bakonmu shine Malam Umar Faruk Musa daga Kano, ƙasar tarayyar Najeriya. Malam Umar, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da zuwa ƙasar.
Barka dai, alhamdulillah.
Kamar yadda kuka ji, mun gayyace shi domin mu tattauna da shi akan abubuwan da suka shahi hulɗa da take tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar tarayyar Najeriya tsawon shekaru aru-aru an fi a ƙirga. Haka zalika zancen tsaron ƙasa da kuma irin yadda 'yan Najeriya suka jajirce, suka tashi, suka kama gugurmaya saboda wato ceton ƙasar Nijar da kuma ceton ƙasarsu dangance da abubuwan da ke faruwa na ta'addanci a cikin ƙasashen guda biyu. Dangance da waɗannan abubuwan ne za mu hirantawa a yau ɗinnan saboda ƙara wayar da kai da kuma harzuka 'yan ƙasashen guda biyu domin su ba da himma wajen ceton ƙasashensu gabaki ɗaya. Kafin dai mu shiga wannan hira gadan-gadan, zan ba ku dama, wato Malam Umar, ka gabatar da kanka. Wane ne Umar Faruk Musa?
Masha Allah, bismillahi samil alim min shaitanir rajim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Faruk Musa Muhammad, wanda aka fi sani da Comrade Faruk Musa Muhammad. Ni dan jihar Kano ne, haifaffen jihar Kano. Sannan kuma ina gudanar da ayyuka na taimakon ƙasa, ba wai Najeriya ba, Afirka gaba ɗaya, domin mu zauna lafiya, musamman ma wato babban makociyarmu Nijar. So ina zaune Abuja, a nan nake da zama. Sannan kuma wannan abin da za mu tattauna a kai abu ne wanda abin da ya shafi wato harkar tsaro, saboda na karanta BA Islamic Studies a Bayero University, a jami'a da ke Kano kenan. To sai ya zama na cewar ina da cikakkiyar masaniya, kuma duk abin da ka riƙe shi da gaskiya, Allah ya kan yi ma jagora, ya haska ma ka gane abubuwa da yawa.
Na'am. Muna fahimtar cewa kana ɗaya daga cikin 'yan gugurmaya na ƙasar tarayyar Najeriya saboda shafuffukan da gare ka a yanar gizo, waɗanda a kansu ko a cikinsu kake aikar saƙonni da dama na wanzar da zaman lafiya, kwanciyar hankali, ƙoƙarin faɗakarwa tsakankanin ma'aikanta, talakawa da dai 'yan ƙasa baki ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Me ya kawo ka cikin wannan gugurmayar?
Na alhamdulillahi rabbil alamin. Abin da ya kawo ni cikin wannan gwagwarmayar, ni dai an halicci zuciyata da wato ƙin rashin duk abin da ya shafi son zuciya ne ko rashin gaskiya, ba na son shi. Ai kafin in fara ma magana abin da musamman TikTok, a nan na fi, don yawancin mabiyana sun sani Faruk Abuja, babban shafi na kenan, sai wanda na sabon nan da na buɗe, Faruk Abuja Backup. So na daɗe ina gwagwarmayar ma kafin in fara magana a bisa TikTok haka. So duk abin da yake jana shine ai gaskiya. An shafa shekaru ana cikin gwagwarmaya cikin jami'an tsaro, cikin kowane ɓangare, saboda me? Kawai ina so ne mu wato ƙasashen nan namu su inganta ta fuskar tsaro, ta fuskar tattalin arziki. Hakan ba zai taɓa samuwa ba, dole fa sai an sa gaskiya da riƙon amana.
Sosai ma kuwa.
Wannan shine.
Insha Allah. Menene makasudin ziyararka a Niger, musamman ma kuma nan a Télé Sahel?
Masha Allah, babban makasudin zuwa na shine, ba wannan ne zuwa na farko ba. Zuwan da ne na farko shine cikin shekarar 2024, cikin watan Janairu, inda na zo na kawo shi mai girma shugaban ƙasa takarda, na kawo shi kuma Prime Minister Ali Lamine Zeine, na ajiye, na kai musu wannan takardan, saboda a lokacin akwai wata takaddama da ta taso, ana so a haifa mana wani tabo wanda ba zai taɓa shuɗewa ba. Akwai wa'yansu munafukai da muka fuskanta tun daga can, abin nan suna ta so a ingiza wutar rikici, a ce ma wai za a kawo wa Nijar hari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babban dalili ya kawo ni ya mai zuwa na na farko kenan, ban taɓa zuwa yi wannan zuwa na na biyu kenan. Na kawo wannan takarda, na kawo mai girma shugaban ƙasa cewa muna tafa ƙoƙari da rubuce-rubuce cewar mu ga cewa lalle an yi adalci ma Nijar.
Kuma waɗannan abubuwa da ake ƙoƙarin su faru domin a haɗa rikici tsakanin Najeriya da Nijar ba su faru ba, kuma cikin yardar Allah ba su faru ba. Abin da za mu ce da sanatocin Najeriya na arewacin Najeriya sun yi ƙoƙari da malamai da suka rinka ba da gudunmawa, wannan ya ƙarfafa mana gwiwa, ya tabbatar mana da cewa Najeriya da Nijar lalle abu ne guda ɗaya. Duk kuma wani fa mai kulla wannan makircin ba zai nasara ba, Allah kuma zai tona masa asiri.
Haka ne, insha Allah.
Masha Allah.
Insha Allah. A wannan karon da ka zo a nan Nijar, ka samu gagganawa da su magabatan kamar yadda kai a karon farko?
Eh, alhamdulillah, ba abin da zan ce da mai girma shugaban ƙasa, babana Janar Abdulrahman Tchiani, Allah ya kama mishi, ya karrama ni domin na ba da shawara ta abin da ya shafi wannan abin nan rikici da ake na uranium ɗin nan da kamfani na Orano, wanda cikin yardar Allah shi bature ba wanda ya kai shi haɗari a rayuwa. Wannan rayuwar ta duniya, shi sa Allah ya ce ya alamuna zahiran min hayatid duniya. In dai rayuwar nan ta duniya ne, sai dai Allah ya kare ka daga sharrinsu. Don haka na ba da shawarwari cewar ina da masaniya wanda zai taimakawa jamhuriyar Nijar ta fitar daga wannan makirce-makirce da ake kullawa ta bayan fage. Wallahi ba a fi kwana 2 kenan kawai sai na ji kira wa su jami'ai sun kira cewa takardar nan da ka gabatar wa shugaban kasa, gashi an ce mu neme ka mu zauna da kai. Haka kuwa suka gayyace ni, na zo muka zauna, suka karrama ni. To ba abin da zan ce da wannan karamci da shugaban kasa yi min, domin shi na kai wannan shawarwari kuma shi ya sa hannu ya ce a neme ni. To wannan kuma babban karamci ne, ina godiya akan wannan.
Kwarai kuwa, masha Allah. Mun sani cewa ƙasar Nigeria da Niger, kamar yadda ka faɗa a ɗazu a baya, ɗanwa da ɗan ƙani ne in ji wasu, wani mawaƙi ma ce Hassan da Hussaini ne.
Wannan gaskiya ne.
To kasancewar ƙasashe ne guda biyu waɗanda suka taso tare kuma suke tahiya tare, saɓani yakan shiga a warware, kuma taimakekeniya takan shiga tsakankanin su, kuma a girmama juna.
Wannan gaskiya ne.
Dangance da haka, a yanzu yaya kake kallon ita wannan hulɗa ko zamantakewa da take tsakanin ƙasashen guda biyu?
Masha Allah, wannan gaskiya ne. Bayan da za a ce makoci da makoci a ce a yanke alaƙar juna, a ce kowa yana cikin yanayi mai kyau, ba zai taɓa kasancewa ba. Allah ya ɗora rayuwar wannan akan wannan, rayuwar wannan akan wannan. To amma menene yake akwai yanzu? Gaya ma nake, ni ba ɗan Nijar bane, amma na kawo takarda har shugaban ƙasa ya sa hannu ya ce a neme ni. Wannan babban karamci ne. Amma a Najeriya, magana ta domin Allah, sai a rinka ganin shugabanninmu ba da gaske suke ba, ko ba haka ba ne? Irin wannan nasara ba na manta shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, ya sa hannu akan takardata. Ba na manta akwai shi shugaban soja na wancan lokaci, Lieutenant General Tukur Yusuf Buratai, da aka kira ni, na zo da takarduna, wanda an kira shi meeting kuma shugaban kasa ya ce a wannan. Kaga waɗannan da suka gayyace ni, jami'ai na shugaban kasa, sun karrama ni, ba wanda ya ce abin, amma su sai aka ƙwace min ma takarduna a wancan lokaci.
A can Najeriya.
A Najeriya, wanda shawarwari ne na bayar waɗanda za su inganta tsaron ƙasa, sai ma aka yi harassing ɗina, wato aka zare min idanu, wanda ni kuma a matsayina na ɗan birnin Kano, wayin da da Allah irin wannan dodorido ɗin nan baya firgita ni. Kawai dai in dai ba in ka san wato ko na yi kuskure a matsayina na ɗan adam, ka gyara mun, ko kuma akwai wani abu, amma ba wai ta fuskar abin nan ba. To sai na fuskanci ta ɓangaren Najeriya, magana ta domin Allah, akwai waɗansu abubuwa waɗanda suke cewa shugabanninmu na can, na rubuta, na yi faɗa a shafina na TikTok cewar ba da gaske suke ba, domin akwai bidiyo da na yi na bidiyo akan abin da ya shafi harkar tsaro, na wallafa shi a shafina na TikTok. Akwai ambassador da ke nan abin nan nan Yamai, na wanda yake wakiltar Najeriya. Akwai babba wannan, na je ofis ɗin jakadanci, suka ce kai a matsayinka na ɗan Najeriya za ka rinka faɗa wannan? Na ce to ai wannan maganganu ne na faɗe su ne akan daidai, akan gaskiya. Kuma maganganun nan ba wai dan ina Nijar bane nake faɗa, a can ma ina can Abuja, ina Legas, haka nake faɗar waɗannan maganganu, saboda maganganu ne na gaskiya. Saboda su sojan Najeriya, ai akwai shi babban ministan tsaro na Najeriya, Janar Christopher Musa, ya fito har ya kawo ziyara lokacin yana shugaban soja, ya kawo Nijar cewa ai haɗin kai. Tabbas ina kyautata masa zato, saboda kowannen ziyarar da ya kawo Janar Christopher Musa, ya kamata mu yi adalci. Nijar ƙasa ce ta musulunci, shi Kirista ne, Kirista ne, kuma yana da kyakkyawar alaƙa da musulmai a Najeriya. Ba shi ya kamata ya kawo ba a wannan lokaci. Akwai Badaru, Ministan tsaro na Najeriya musulmi ne, ya kamata a ce akwai Rakiyar shi ya zo.
Ya zo.
Akwai National Security Advisor, mai ba shugaban ƙasar Najeriya shawara akan harkar tsaro, Nuhu Ribadu, musulmi ne, ba Fulatani ne, ya kamata a ce shi ya jawo wannan abin nan. Akwai ministan harkokin waje na Najeriya wanda ɗan arewa ne, ɗan Bauchi ne, musulmi ne, bahaushe ne, ya kamata a ce yana cikin wannan abin nan, amma bai samu wannan a rakiyar ba. Wannan yake tabbatar maka da kalaman Prime Minister Niger, shi Ali Lamine Zeine, da yake cewa a kewaye da BBC Hausa ta hira da shi, ya ce a kewaye da shugaban ƙasar Najeriya akwai wasu ƙwararru waɗanda suke so a ƙare mu rashin adalci. Wannan shine wannan ina fito ma zai saboda duk magana da nake bana magana da babu hujja a ciki. Wannan ina buɗe ma zahirin al'amuran da ke faruwa, saboda Nijar ƙasa ce ta musulunci, ƙasa ce kusan gaba ɗayanta duk yanzu Hausa kake yi da ni. To amma kaga duk waɗannan yawanci ba su kawo wannan abin nan ɗin ba, ba su rako shi bai ke tabbatar maka akwai wani abubuwa maƙarƙashiya na zahiri wanda abin yake faruwa. Wannan bisa wannan akwai abubuwan da suka faru, amma yasa nake ganin girman General Christopher Musa bisa wannan dattako da ƙauna da ya nuna wa a ƙasar Nijar. Ina ganin girman shi akan wannan.
Amma akwai wani lokaci, akwai shi ma lokacin da ya ce matsalar tsaro tsakanin Nijar da Najeriya sai an yi katanga, a yi bango, a raba ƙasashen gaba ɗaya. Mi za ka ce da irin wannan kalamai da ya furta?
Masha Allah, abin da zan iya cewa akan waɗannan kalamai, kasan kowa yakan yi maybe nake ga rashin waɗanda za su ƙara haska masa ya gane. Shi kawai ganin abin yake yi, bai san ainihin tarihin me alaƙar Nijar Da Najeriya ba.
da Najeriya.
Wannan shine magana ta gaskiya. Shi yana ganin cewar ai me magana ta domin Allah, idan magana ake ta harkar tsaro, menene ummul aba'isu? Ko na yi faɗi wannan irin wannan mummunan hari da aka zo, ba ma fatan ya faru, Allah ya kare gaba, wanda aka zo aka kawo shi airport ɗin nan na Niger, waɗanda suke yi Allah ya shirye su, Allah isa su gane.
Amin.
Abin da suka fitar, sun fitar da bidiyo mutum yana yin abu yana cewa wai la ilaha Allahu akbar, Allahu akbar. Ka zo ƙasar musulunci kana cewa Allahu akbar. Akwai matsala a cikin irin waɗannan abubuwan da ke faruwa. Akwai wani abu da ya faru da ni, na shiga taxi, wallahi muna tafiya kawai sai mai taxin nan a nan ya mai ne, ba a fi sati 2 ba sai ya ce ai lokacin sallah yayi, shi fa dole fa ba zai tafiyan nan ba sai ya tsaya ne sallah. Ban taɓa ganin irin wannan abun ba, yanda yake tabbatar maka yanda aka riƙe musulunci a nan jamhuriyar Nijar. So mu da wannan magana da nake baka amsarta da tambayar da kai min kan shi da ya ce Janar Christopher Musa, batun gina katanga domin a magance matsalar tsaro. Babban matsalar tsaron da ta faru hatta baibaye ita ce ta shafi ma Nijar, ta shafi Chadi, ta shafi Kamaru, ita ce Boko Haram. Boko Haram daga ina ta samo asali? Daga Maiduguri ta samo asali a Borno a Najeriya, wanda ba ma mantawa lokacin cikin watan March 2000, shekarar 2015, shi shugaban Boko Haram na wannan lokaci, Abubakar Shekau, ya ce ya yi mubaya'a daga ƙungiyar ita wannan ta'addanci ta duniya gaba ɗaya, ISIS. Ya zama na cewa to sun ma saje kenan gaba ɗaya, ta zama ƙungiyar ta'addanci ce ta abin nan. To ka gani, magana ta domin Allah, wannan magana dole akwai gyara a cikinta. Ba zai yiwu ba a ce wai a gina katangawa. To ita wannan matsalar ta gidan naka da take tashi fa take tafiya.
Kai yaya da ita.
Eh, ai yaya da ita. So wannan magana ta domin Allah, ya kamata lalle a ce an ƙara yin nazari domin cewa ake ai haɗin kai. Abin da kuma zan ƙara da shi a nan, magana ta domin Allah, sojawan Najeriya su ba da gaske suke ba. Akwai abubuwan da ni shaida ne, saboda na aiki da mutanen nan sama da shekara 10 ina aiki da soja, sai ka gani cewar babban abin da yake haddasa mana matsalar tsaro a Najeriya shine sata kuɗin gwamnati. Za a fitar da maƙudan kuɗaɗen nan akan harkar tsaro, amma sai ka ga wani ya zauna yana daga Abuja, 'ya'yan talakawa su da ake tura su sojawan, ƙananan soja, su je su yaƙi da ta'addancin nan, kuɗin allowance ɗinsu da za a ba su waɗanda za su ci abinci a yanke shi, kuɗin da za a ba su na magani In sun a yanke shi, kuɗin da za a sai musu makamai domin su kare kansu, wani yana zaune za a ware biliyan, sai a kasa kuɗin nan kaso 10 ko bai fi ma a yi amfani da kaso 2 ba, saboda tsabar rashin imani. Akwai misalin da ya faru ai shi wannan lokacin shugaba Muhammadu Bani Sambo Dasuki, an ware wannan wanda shine mai bawa shugaban ƙasar Najeriya shawara bisa harkar tsaro, an ware kuɗin nan sai aka yi kamfen da su kawai, sai aka yi masu aka yi siyasa da su. Wanda ya faru a kan ido na, wanda zai tabbatar maka cewa sojawan Najeriya ba da gaske suke ba wajen kawo ƙarshen matsalar tsaron nan a Najeriya. A matsayina na ɗan kishin ƙasa, ɗan gwagwarmaya, an ce in kawo shawarwari da zai sa wannan ƙarshen rikicin a ta'addancin ne ƙare. Haka na kai musu, bana manta, ina gaya ma tun cikin watan Satumba na shekarar 2013. Wala abin da zai faru shine an ce kamar yadda aka gayyace Eh, shekara 13.
Yau shekara 13.
Kamar yadda na zo ɗin nan, kawai na zo ni kawai saboda na ce ga hanyoyin da nake gani, ni na karanta abin nan Islamic studies, tunda waɗannan abubuwan waɗansu suna ga su akwai bambanci da cewar ɗan fashi da yake yin fashi, lokacin da yake yin fashi yana tunanin cewa abin da yake ba daidai bane ba, baya so ya rasa ransa. Amma fa wanda yake harkar ta'addanci, shi an gaya ma cewa wannan abin da yake harkar Allah yake. So don haka ma shi fa za a bashi bom zai sa a jikinsa ya tarwatse shi, an gaya masa idan fa ya shiga, idan ya mutu aljanna zai tafi. To kaga akwai bambanci irin wannan abubuwan. Dole idan kana so wannan abin ya kare, kana buƙatar ƙwararru waɗanda akwai waɗansu wallazi anzala alaikal kitaba minu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Akwai shine wanda ya sauka ma da Alkur'ani, akwai waɗansu ayoyi waɗanda suka yi ba wai za ka gane musu kai tsaye ba. To irin waɗannan ayoyin su ake za a karanta mutum a ce idan kai kaza, sai ka ga kawai ai Allah ne ake gaya maka.
Wa ukharu
Eh, wa ukharu mutashabihat. Akwai kuma waɗanda suke ba abin nan ba. To idan har kana so wannan ƙarshen harkar ta'addancin nan ya ƙare, kana buƙatar ƙwararru waɗanda suka karanta ɓangare na addinin Musulunci, waɗanda za su zo su ma cikakken bayani yadda matasan nan waɗanda suke ya kamata a ce sun amfani ƙasa, sai ka ga su ne ma wai suke zuwa suke cutar da
waɗanda ake gurɓatar ma hankali wajen yin mummunar fassara ta Qur'ani
da hadisan manzan Allah. Ba wai kawai haka ake zuwa ake ce musu a'a ba, a sai an zo an yi wa mutum caji, an ce ikaza ikaza, a ɗauko ma hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai a juya shi, a ɗauko ma aya sai a juya shi. To idan har kana son wannan abubuwan ya ƙare, kana buƙatan ƙwararru waɗanda suke da ilimi akan wannan ta wannan ɓangare.
Waɗannan shubuhohin duk an kore.
To masha Allah. To kaga wannan ya ƙarfafa mun gwiwa, na ga cewa ina da wata babbar gudunmuwa da zan kai na basu, wanda sun duba sun gani, har an ma fara bani wa'yansu kuɗaɗe cewar ai an aminta da abin da nake. Wallahi sai aka kulla min makirci kawai a batar da ni. Ina zuwa nan headquarters sojawan Najeriya ranar 19 ga watan Satumba shekara ta 2013, kawai sai aka ce in jira. Kawai sai na ga sojoji kawai sun zo da hular kwano da bindigu, an zagaye na, an ce ai an ba da umarni. Ce kamar ya? Na ce wai an ce a tafi da na ce a tafi da ni ina? Aka ce ai umarni ne aka bayar daga sama. Na ce to, na gaya mu, na ce kun gani fa, wallahi da Allah na dogara, wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk inda za mu je mu je. Haka kuwa nan akwai Defense Intelligence Agency, nan headquarter leƙen asirin soja Najeriya. Ban taɓa zuwa nan ba a wannan lokaci. Kawai sai na buɗe ido sai na ga an kai ni nan. Wallahi sai Allah ya kunyatar da waɗannan sojawa. Haka su waɗannan suka ce wannan takarda da kuka ce a kawo wannan bawan Allah, ba haka ake kawo mutum wanda ake zargi ba. Kun zo dai kuna so ku jefa mu a cikin matsala. Tun wajen ƙarfe 6 har wajen ƙarfe 8 motar da suka kawo ni ban sauka daga ciki ba. Haka nan aka dawo da ni wani Abacha Bara Magadish Cantonment a nan Abuja yake. Aka ce aka yi ta banga kuri cewa dare yayi, ba zan koma gida ba. Washe gari haka aka dawo da ni. Ba na manta Admiral Ola Sa'ad Ibrahim shine shugaban rundunar sojan Najeriya. Akwai Lieutenant Azubike Ihejirika, shine shugaban rundunar sojawan ƙasa ta Najeriya. Akwai Alex Badeh, Air Marshal Alex Sabundu Badeh, shine shugaban rundunar sojawan sama ta Najeriya. Aka zo aka yi meeting, aka rinka ban haƙuri. Akwai kuɗin aiki na da za su biya ni naira miliyan 50. Aka ce nawa ne wannan? Ai za a baka wannan abin nan ɗin, kai haƙuri, wannan an ci amana ka ne, amma kaka kai kotu. Duk abin nan ya zama yaudara. Har kawo yanzu wannan case da muke yi bai zo ƙarshe ba, sai yaudara da cin amana.
Me ya faru da zan haska maka yadda ake sata kuɗi. Shi wannan Alex Badeh, wanda shi hadda shi aka yi min interview, sai da Buhari ya zo kan mulki aka kai shi kotu, sai gashi ta tashi. Alex Badeh, wanda daraktansa wanda yake ta fuskar kuɗi ya zo kotu yake ba da shaida cewa duk watan duniya Alex Badeh yana satar naira miliyan 558 na naira duk watan duniya. Ana kai ma kuɗin nan daga naira a canja su a mai da su dala, a kai ma gidan shi da yake Giwa Barracks.
Kuma na sha'anin tsaro ne yake
Na sha'anin tsaro ne. Haka a ƙarshe Alex Badeh a wata 15 da ya a wannan shugabanci ya saci sama da biliyan 4 na naira. Wanda yake nuna maka irin gagarumar
Miliyar 4, saboda 'yan Nijar su gane.
Masha Na naira.
Miliyar 4 na naira.
Wannan yake nuna maka A cikin wata 10.
A cikin wata 10.
Wannan yake nuna maka cewar ba da gaske ba ne, kuma har gobe, har yanzu wannan abin yana faruwa, saboda sojan Najeriya, sojojin Najeriya suna da tarihi, sun fita waɗansu ƙasashe, sun je sun dawo da harkar tsaro, abubuwa sun daidaita. To ya za a yi kuma a cikin ƙasar ku ku kasa tabbatar da wannan tsaro? Kowa yana gani a midiya yanda abubuwan nan suke faruwa. Yanda
Mun sani, kamar yadda ka faɗi, a lokacin Abacha da sauransu, Najeriya ta taka rawar gani wajen kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a Afirka ta Yamma, a Saliyo, a Liberia, a ina a ina. Amma yanzu abin yana ba mutane mamaki a ce a cikin ƙasarta Najeriya ta kasa.
To wannan shine abu guda ɗaya, magana ta domin Allah kenan. Wannan harka ɗin nan na harka tsaron nan, wanda an gane cewa ma yana da wani abu da zai taimaka. Ko yanzu Janar Christopher Musa, ba na yaba mishi ba? Yanzu a cikin nan gashi nan takardun nan, akwai takarda gashi nan da ya rubuta min. Ai wannan shari'a da muke na wannan cin amanar da ake min, sai na rubuta mishi na ce tun da shi ba shi ba, kafin ya zo ne aka yi min wannan cin amana, amma ina so mi sulhu. Ya rubuto min takarda, ya ce a'a, ya ce ai maganan nan tana kotu, ai ba za a yi magana ba. Kuma shi ministan shari'a na Najeriya ya rubuto min, ya rubuta takarda cewa ai yana so ma a zauna a yi masala. A'a, ban sani ba, su har gobe ba sa so wanda zai taimaka da gaskiya abin nan ya zo ƙarshe. Magana ta domin Allah, saboda ni ko makina fa wanda ya zalunce ni, gashi ni ba wani abu da na samu, amma gashi farkon hiran nan ina yaba mishi, amma kaga ƙarƙashin shi ba abin da aka yi min sai zalunci. Ya rubuto min takarda ya ce a'a, a ci gaba da shari'a. Lauyoyi na, saboda sun san ina da gaskiya, kuma babban case ne wanda ya shafi karkatar da kuɗaɗe, wanda gwamnatin Amerika ta shiga ciki, kasan su da yadda suke bibiya akan al'amura da suka shafi irin wannan, suna cikin wannan abin. To tun da na ga cewar akwai zalunci, sai na kai kotu, sai na ce to ai sulhu. An ce ba za a yi sulhu ba, amma zan biya lauya kuɗi ya je kotu, za a yi barazana kare je. Hasali su sojawan ma da na ce waɗanda sun zalunce ni, sai aka ce ma su ba su ma san su ba, ba sa cikin wato na Najeriya, saboda kawai a kashe maganar.
layin sojojin da
Sai gashi wata jarida da ake ce Premium Times, wallahi ina duba wannan sai ta bankaɗo waɗannan sojawan da nambar aikinsu da aka ɗauke su aiki da lokacin ma da aka ƙara musu girma. To kaga kenan ƙarami kenan, maimakon a taimake ka, tunda duk wanda yake yi dan Allah ɗin nan, duk abin da rayuwar nan tamu a matsayin mu na ɗan adam, ba mu san lokacin da muka zo duniya ba, haka nan ma ba mu san lokacin da za mu koma ga Allah ba. Wannan yake nuna ma cewa da musulmi da kirista duk ya yarda cewar ba wanda zai iya yi bisa kansa akan wani abu face sai Allah ya kama maka.
Insha Allah, haka ne.
To na
A kahin mu ci gaba, in muka dawo a nan wannan ziyara taka da ka zo a nan Nijar, a kwanakin baya ka isa a ofishin jakadancin ƙasar tarayyar Najeriya da ke nan babban birnin Yamai, ka kai wata takarda kuma kai wani bidiyo wanda ya tayar da hankalin mutane a Najeriya. Kamar menene saƙon ya ciki?
Masha Allah, babban saƙon da yake ciki har gobe, musamman na sa shi Janar Christopher, ina ba shi girma, ina so ya karɓi wannan girman, saboda akwai mutanen da na san sun fi shi. Shi Kirista ne. Ya kamata inda wani abu a matsayina na musulmi, inda ina da wannan, in ce zan abin nan, amma har gobe shi muna kyautata masa zato bisa harkokin tsaron Najeriya sama da wa'yansu musulman ne waɗanda su suke ƙara gurɓata mana harkar tsaro a Najeriya. Babban saƙon da na isar a cikin wannan bidiyo, saboda na sa wato na yanko bidiyon hirar da aka yi da shi a BBC Hausa, magana da yake kan batun haɗin kai, wanda kuma lokacin da yake Bisa shugaban rundunar soja Najeriya, kafin a bashi wannan mukami na ministan tsaro, abin da ya kawo shi kenan. So saƙon da na aika, muhimmin sako shine gwamnatin Najeriya ba da gaske take ba. Wannan shine. Sannan kuma na kawo hujjoji na cewar gashi gashi hujjojin da na dogara da su. Ko a jiya na je ambassador na wannan na koma da ni da lauya na, na ɗauki lauya saboda duk abin da nake ina bin mataki ne na shari'a. Ba na yin wai magana kamar magana nan da nake, wani wai kira ne ya ce ina hujja, a'a, sai dai fashi ya gudu. Duk maganar da nake ina tara hujjoji masu ƙarfi. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Dukkanin maganar da zaka faɗa ka tabbatar da ita, idan gaskiya ce fa ka faɗe ta kai tsaye, Allah shine zai dafa maka. Dan haka na je da lauya na cewa na ba da bayani a waɗansu kuma su ma jami'an tsaro na ƙasashen waje masu sa ido a nan Nijar, su ma na ce to kuma ku zo, an gayyace ku. Haka na je a ofis ɗin jakadanci nan na abin nan domin su tabbatar da na bashi amsa, saboda akwai babban shi ma'aikaci a ofis ɗin jakadancin Najeriya da ya kiraye ni, ya buɗe mun wayarsa kamar yadda ka faɗa, ya ce yana bibiya ta a bisa shafukan sada zumunta, za a yi ni a matsayina na ɗan Najeriya in zo in faɗi wannan magana? Na ce ina da hujja, ba da gaske take ba. Idan har Najeriya da gaske take, ai dole ne a gani a ƙasa. Ka duba 'yan arewacin Najeriya, wannan babban matsalar tsaro, ka duba yadda za ka gani bidiyo yana yawo a shafukan sada zumunta, ana yi wa mutum bulala. Waɗanda suke wannan abin fa an san inda suke fa, amma gwamnati ta kasa magance a wannan matsalar. Waɗanda ya kamata cewar, saboda duk abin da za ka yi, ina gaya ma, kafan manta da Allah. Wallahi idan muka saki Allah, wallahi Allah zai sake mu. Ba wanda zai iya yi shi kadai. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Ba wanda zai iya yi shi kadai. So don haka akwai zarge-zarge da ake ta yi ma gwamnatin Najeriya, waɗanda ba sa jam'iyyar Tinubu ana kama su a ce 'yan ta'adda ne. Magana ta domin Allah, akwai ministan tsohon ministan shari'a Abubakar Malami, yanzu yana garkami, an ce ana zargin shi da ta'addanci. Yanzu ma na ji an ƙara komai da shi a gidan yari, ana zargin shi da ta'addanci. So magana ta domin Allah, akwai shi ƙaramin ministan tsaro, ba fa ni nake yi ba fa, abu ne da yake yawo a kafafen sha da zumunta. Na ga waɗansu lauyoyi, shi abin nan Matawalle, wanda an zarge shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, mutanensa suna zargin sa, lauyoyi ma waɗansu sun ce dole ne ya sauka domin a gudanar da bincike. So idan za ka yi bincike na Allah, harkar tsaron nan, duk wanda zai dubi Allah, harkar da 'yan ƙasa suke mutuwa, bayan da za a yi musa siyasa a cikin wannan abu. Ni yanda na ɗauki rayuwa, wallahi koya muke da kai, ko 'yan biyun nan ne, akwai waɗanda suke zuwa a june, sai dai likitoci su raba su. To kuwa haka muke da kai, wallahi idan gaskiya ta zo, wallahi zan faɗa a kanka. Wannan shine. So wannan abu da suka taru ba ɗaya ba, ba biyu ba, wanda yake tabbatar da cewar wannan bidiyo da ne nake baka amsan, gwamnatin Najeriya ba da gaske take ba. Magana ta domin Allah kenan. Sai dai idan za su gyara, su dubi Allah akan wannan abu, musamman shi wannan National Security Advisor, shi Malam Nuhu Ribadu, wanda shi ne kan gaba, ya fi kowa ƙarfi kan matsalar tsaro. Magana ta domin Allah kenan. Amma abubuwan da muke gani a zahiri, magana ta domin Allah, ba
Ba a ba abin muhimmanci.
Eh, ba a ba muhimmanci ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
Waɗannan maganganu da kake faɗi, Malam Faruku, dukkaninsu sun ƙarfafa irin bayanan da shugaban ƙasar Nijar, babban Janar Abdurrahman Tchiani, yake yi a lokacin da duk ya hito yake tattaunawa domin haska ma 'yan ƙasa halin da ake ciki.
Na. Na.
Kullum yana faɗa cewa gwamnatin Najeriya da hannunta dumu-dumu cikin sha'anin ta'addanci, 'yan ƙasa su tashi su kama kansu.
Na.
Yau gashi kai ɗan ƙasa ne na ƙasar tarayyar Najeriya, kuma ka zo ka ƙara gaskata waɗannan bayanai da shugaban ƙasar Nijar yake yi. Yanzu ya kake gani, a kowane irin bayani za ka ƙara yi saboda 'yan Nijar da kuma sauran jama'a dai na duniya su tabbata cewa duk abin da shugaban ƙasar Nijar yake faɗa fa gaskiya ne, in mutane na tashi tsaye ga kansu su tashi?
Masha Allah. Wannan gaskiya ne. Dukkanin akwai maganganu mai girma a shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahmani Tchiani, ya yi kan abin nan, abin da ya shafi sha'anin tsaron nan.
Ya yi maganganu masu yawa. Babban maganar da ya yi kan matsalar tsaron nan ta damu kowa, magana ta domin Allah kenan. Bayan da za a yi ta dawo a kawo ƙarshen abin nan, dole sai an haɗa hannu gaba ɗaya. To a haɗa hannu gaba ɗayan ba wai matsala ba ne, a haɗa hannun da gaskiya shine inda matsalar take.
Da wane za su haɗa hannun?
Eh?
Tunda gwamnatin can kai ma ka tabbata cewa ta gurɓace ta Najeriya cikin sha'anin tsaro.
Gaskiya ne.
Nan gwamnatin Nijar tana yi da gaske, can waccan ba ta yi da gaske, ya za a yi a haɗa?
Gaskiya ne. Abin da nake cewa a nan, ina so in faɗi komai kan bisa zahiri na gaskiya dan Allah, kuma dukkanin matsaloli ba ka rasa su ko ina a matsayinmu na ɗan adam. Amma babban abin da na fuskanta daga sama, ba inda babu matsala, magana ta domin Allah, nan da can, amma idan aka ce sama can da gaske ne yake, shi kuma shugaban ƙasar Najeriya abin da ya shafi, ai zaka ga ka gane fa wani abu fa, abin da ya shafi harkar ta'addancin nan da yake faruwa a Najeriya, babban inda yake faruwa fa 'yan arewa ne yake kashewa.
Yake kashewa.
Shi kuma Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, Dan kudu ne.
dan kudu ne.
Ko da a kan abin da ya shafi wannan Hausa baya ji, akwai abubuwan da magana ta domin Allah suka ɓoye mishi dangane da al'amarin Nijar. Akwai takarda da na gabatar, gashi nan, na gabatar da ita a CEDEAO, nake cewar fitar da Nijar da Burkina Faso da Mali suka yi daga CEDEAO sun yi ta ne akan daidai, saboda na fuskanci wani munafunci da yake fitowa daga ɓangaren shi shugaban CEDEAO, abin nan ECOWAS Commission, shi wadda Dr. Aliyu Toure, wanda shi ne mutum na farko da ya fara magana cewa all options are on the table, a lafazinsa cewa za a kawo Nijar hari wannan lokaci da aka yi wannan juyin mulki, wanda kuma ba daidai ba ne ba. Nijar 'yan uwanmu ne, magana ta domin Allah. To sai na fuskanci akwai wata munamuna, sai aka shirya wannan abin. Magana ta domin Allah, akwai abubuwan da suka ɓoye mishi, sun zalunce shi, wanda shi ne Prime Minister lokacin da aka yi da shi yake cewa akwai wasu ƙwararru da suke ƙara tunzirawa a yi musu rashin adalci, wanda na yi magana akan wannan, magana ta domin Allah kenan. Na yi magana, na ƙara yin magana a kai, saboda dukkan waɗansu abubuwa kai rashin ka yi magana ta gaskiya. Kuɗin yanda ba ka zato ta ɓangaren shugaban ƙasa ana ware su domin a yi maganin wannan fa harkar ta'addancin nan. Najeriya tana da ƙarfin arziki da za ta samar da tsaro a yankin Afirka ta Yamma, akwai wannan. Amma menene matsalar? A'a, ɓeraye da muke da su sun yawa. Kowa idan ya zo me zai samu, kowa shi me zai samu, kowa shi me zai samu. Kuna cin kuɗin jini saboda tsabagen rashin imani, saboda tsabagen rashin imani. So dan gane da wannan magana da kai, tabbas na yadda bawan abin da ya kawo ni kenan. Bawan Allah nan akwai kishi a tare da shi, akwai kishi na son ci gaban Nijar ta ci gaba, ba ma wai Nijar ba, Afirka ma ta ci gaba. Don haka wannan ya sa mana, ai ba wai alkawari aka yi mana cewa wannan abubuwan da muke ga wani abu da za a ba mu ba kowa yi. A'a, ƙauna ce ta dan Allah muka rinka faɗi tashi tun a Najeriya. Na ga ban taɓa zuwa Yamai ba, kawai dai in kawo wannan takarda wancan shekara 2024, domin kai wannan lalle in tabbatar da shugaban ƙasar Nijar cewa akwai fa masoya na gaskiya da suke tare da shi, da suke kuma masa fatan alkhairi, da suke fatan Allah ya kama masa. Abin da ya kawo ni kenan. So don haka mun tabbatar da cewa da gaske yake. So don haka ya rage ga shi yanzu ministan tsaron a Najeriya, idan ma akwai waɗansu kurakurai, in har da gaske suke, tunda suna fitowa duniya suna faɗa su fa mutanen kirki ne, su so suke abin nan, to sai su fata shi su gyara domin mu gani abin nan a zahiri.
A zahiri.
Idan kuma mu ba a fa gyara din ba, duk magana nan da nake magana ne nake ta shari'a. Ga takarda nan akwai, kaga wannan takarda, kaga envelope wanda CEDEAO suka rubuto min takarda yanda zan bi zan maka su sojawan Najeriya A kotu, bisa yanda suke karkatar da kuɗi akan wannan, akan abin da ya shafi wato harkar tsaro da sauransu.
a kotu.
Duk abin da nake gaya maka akwai hujjoji a ciki. Me isa Allah ya mun jagora? Saboda ina yin nan abin nan dan Allah nake, amma a shekaruna ba zai yi ba in taɓa can in taɓa can ni kaɗai, kuma Allah yake dafa min, ba zai yiwu ba. Saboda me? Ina yin shi ne bil haqqi, Wallahi dan Allah nake, ba dan wai a ce min jarumi ba ko dan ban da tsoro ko dan wani. So ya kamata fa su gyara. Idan har ba su gyara ba fa, akwai shari'a ce fa. Duk abin da nake gaya ma fa ba labari nake baka fa, hujjoji ne na shari'a cewar su sojawan Najeriya ba da gaske suke ba. Kai hasali ma wai ba ma wai abin da ya shafi makotakar Nijar ba, wa'yansu kashe-kashen da ake wa su sojawan Najeriya ma Eh, a cikin ƙasar da sa hannun manya a ciki.
cikin ƙasar.
Akwai hujja ta shari'a ga ta nan, akwai hujja ta shari'a. Don haka gwamnatin Najeriya, ki tashi ku ji tsoron Allah. Ni abin da na faɗa, saƙon da na tura ambassador jiya, cewar Allah zai kawo talakawan Najeriya ɗauki, Allah zai kawo musu ɗauki. Wannan kisan da ake bari ake musu kisan kiyashi, kafin ma a zo batun Nijar, magana ta domin Allah kenan, ana sana wannan abin yake faruwa. Shi Nuhu Ribadu da ya kamata ya haɗa kai ya ma taimaki shugaban ƙasa, ya tsaya shine yanzu gashi nan akwai wata yarinya da ya kama, wai an ta yi video call wata 8, ya je ya ɓoye ta, ba ma a kai ta kotu ba, ba a caje ta ga abin da ta yi ba. Wannan kidnapping ne, wannan cin zarafin tawaye haƙƙin ɗan adam ne. Gashi nan Abubakar Malami, tsohon ministan abin nan, idan ma ana zargin sa da ta'addanci, to shi wannan ƙaramin ministan tsaro shi ma an zarge shi, ba wani abu da kuka yi. Kun ga kenan ana kama wannan wanda ya kamata a ce abin nan ba za su yi ba. To kaga kenan ana siyasantar da al'amuran tsaro. To Allah sai ya sake su, Allah sai ya saki al'amarin.
Yanzu idan muka duba bisa duka bayanan da ka yi, gwamnatin Najeriya ita kan ya riga ya ruɓe, ya lalace, saboda babu gaskiya a cikin sha'anin tsaro da suke cewa za su kula da shi.
Na Gaskiya ne.
Nan ɓangaren Nijar, gwamnati ta yi tsaye, sha'anin tsaro ana so a tsaida shi, a tabbatar da shi tun da bisa sai ƙasa har jami'an tsaro, komi karamta shi tsaye suke bisa gaskiya a tsare ƙasa. Idan ya zamana ba a iya samun wata kyakkyawar hulɗa tsakanin gwamnati da gwamnati, to su talakawa na Najeriya da na Nijar, a ganinka ta yaya za su bullo mu wannan al'amarin? Saboda al'ummar Najeriya da al'ummar Nijar, musamman ta arewa, al'umma guda ce ɗaya tilo.
Wannan gaskiya ne.
Kenan dole ya kamata waɗannan al'ummomin su san ta yi. To ya kamata su yi?
Wannan gaskiya. So abin da ya kamata mu yi, dan Allah ina so in ƙara jan hankali wannan 'yan Najeriya da 'yan Nijar, ina so musamman TikTok ɗin nan, wannan ya zagi wannan, wannan ya ce wannan, ba daidai ba ne. Duk wanda yake wannan, shi sa akwai wata ƙungiya da muka samar ta ƙungiyar Najeriya, a ƙungiyar 'yan Najeriya da Nijar masu son zaman lafiya. Ya kamata idan har mu talakawa ba mu haɗa kan ba, ko da gwamnati da gwamnati ana takun saƙa, to ba fa wanda zai ji wannan wahala sai talaka. Shi sa idan aka ce idan giwaye biyu suka taru suna faɗa, to ciyawa fa ita ce take shan wahala. So wannan kenan babban abin da ya kamata mu dan Allah, duk wannan harkar tumasanci, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, ba daidai bane, ba inda zai kai mu sai dai ya mai da mu baya. Don haka mu haɗa kanmu, mu talakawa, mu matasa, musamman mu matasa, mu ne dai fa shugabannin gobe, ko ana so ko ba a so, lalle mu ne wata rana za mu zo mu riƙe ragama. To idan ya zama na mun saki layi muna aibata junanmu, to ina za mu kama kenan? So babban abin da yake akwai shine duk wani wanda yake kan gaskiya a dafa mishi, ko ba haka bane? Kuma dangane da wannan, babban saƙon da nake so in ƙara isarwa ga shugaban ƙasar abin nan, dan shi kansa Tinubu ni yanzu ina bin sa bashi, shi ma akwai abubuwa, to amma dai ya kamata in ma adalci, magana ta domin Allah, akwai abubuwa da na wallafa su da tun ina Legas, rubututtuka da na yi, abubuwan da nake fuskanta, cewar wa'yansu al'amura da suke tasowa kamar da suka shafi Nijar, a'a, ba a gaya mishi gaskiya, kawai sai aka ɗora shi. Ko lokacin da aka ce kawai juyin mulki, aka kitsa wannan abun da wa'yansu daga cikin CEDEAO, aka ce kawai a kawo Nijar hari, shikenan. A'a, ba a tunanin me ya faru, ba a tunanin lokacin da aka yaƙin basasa a Najeriya, yanda sojawan Nijar suka zo suka kama wa Najeriya, yanda al'amura suke tasowa, abubuwa da yawa gashi nan. Mun riga mun zama wani mahaifinsa ɗan Nijar ne, wani mahaifiyarsa 'yan Najeriya ne, wani mahaifinsa ɗan Nijar ne, wani mahaifiyarsa haka. Gashi nan an riga an cakuɗa, magana ta domin Allah. So ya kamata a kowane ɓangare ka yi masa adalci. Akwai wannan munafincin da aka yi, ko ba haka ba ne? Ba na ni siyasar Tinubu, ba na APC. Ina fatan ma Allah ya canja mana a wannan, Allah ya canja mana jam'iyya abin nan, wannan zaɓen da yake karatuwa na Najeriya, tunda ba da gaske take ba abin nan, ita gwamnatin APC.
Ita mai mulki ba da gaske take ba wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Akwai abin da muke cewa a Angle, the primary responsibility of every government is the protection of lives and the property. Shine aiki na farko na kowace gwamnati, shine da za ta amsa sunanta gwamnati, shine ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma da take jagoranta. Ka duba abin da ke faruwa, magana ta domin Allah, a Zamfara, a Katsina, a Sokoto.
Gwamnati ta faɗi.
Eh, gwamnati ta riga ta faɗi. An siyasantar da al'amuran. Shi yanzu Kano, dan Kano ne ni, tun ba matsalar tsaro, yanzu an kama na matsalar tsaro. Ka duba, matsala ce kawai ta faru. Ina so fa in gwada ma a zahiri, matsala ce ta masarauta. Tun da muke bamu taba ganin wannan ba, an yi sarakuna biyu a Kano. Sarki Aminu Ado yana cewa shine sarki, Sarki Sunusi, abin nan, Sarki Sunusi Lamido shine sarki. Idan wannan ko wannan watan azumin Ramadana ɗin nan, wannan sarki ya fito ya ce an ga wata, wannan sarki abin nan. So wannan matsala ce ta mutane biyu da ta faru, amma me aka je aka kai aka jibge mana jami'an tsaro akan matsalar wannan abin da ya shafi matsalar masarauta.
Masarauta.
An je an jibge sojoji, an tura jami'an 'yan sanda, an tura jami'an farin kaya na DSS, duk akan matsalar masarauta. Amma ga Zamfara can ba a kai musu wannan irin wannan tsaro ba. Da ba mu san yanzu bayan wannan abin da aka yi, gashi nan sai ka ji gashi a yanzu a Kano ma wa'yansu ƙauyuka ana irin wannan. To kaga an ƙirƙiran mana kenan matsalar tsaro a jihar Kano.
Cikin Kano ma.
A cikin Kano. Ka gani, wannan yake nuna maka a zahiri matsalar da gayya ne ake kirkirarta. Inda ya kamata a je a basu wannan tsaron, a basu, suna ta kuka, suna ta kuka. Ai gonan abin nan, ni ba dan ba wata jam'iyyar siyasa da nake, amma gonan a wannan ya fito ya yi magana. Ai a gonan Zamfara ya ce duk wani bandit ko waye ya san inda yake. Abubuwan suna ba da bayanai ga gwamnati, amma gwamnatin ba ta yin abin da ya dace. Saboda me? Saboda bai koma jam'iyyar APC ba. Ka gani? Amma yanzu ka gonan jiha ta, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kaga yana komawa jam'iyyar APC, abinda ba a taɓa tunani ba, kawai sai muka ji an ce ai gwamnatin tarayya ta tabbatar da za a yi wani aiki ka ta fare na tiriliyan na naira, jirgin ƙasa. Wani tukwici ne ko sati ɗaya da bai da koma ba aka fitar da wannan.
Idan kana siyasa su za a yi maka.
Eh, za a yi maka.
In ba ka siyasa su kuma sai a ƙyale ka ka mutu.
To yanzu wannan Sai a ƙyale ka ka mutu. Yanzu Kano duk wannan ayyukan gashi nan, Bola Ahmad Tinubu wannan aikin tuntuni an yi shi a jihar ta Lagos, amma wuce wannan wa'ansu ayyukan ake yi. Amma yanzu duk wannan shekarun da aka yi ba a yi aikin jirgin ƙasa a jihar Kano ba, kawai sai dan Abba ya koma jam'iyyar APC kenan su muradin jam'iyyarsu suke karewa, ba muradin al'ummar da suke abin nan ba. Magana ta domin Allah kenan. Wannan yake ta nuna maka cewar suna sane waɗannan suke bari ake kashe mu, suna sane ba za su ɗauki mataki ba, kuma Allah ya fi ƙarfinsu. Wallahi Allah zai maganin su.
Insha Allah, insha Allah.
Wannan shine.
Tun da ana nuna mana lokacin da aka ɗiba mana ya kai goshi.
Masha Allah.
A ƙarshe ƙarshe, yanzu wani bayani za ka yi na yadda za a yi a kyautata hulɗar da ke tsakanin Najeriya da Nijar, musamman al'ummomin, saboda gwamnatin ita ba a zancenta, ta riga ta lalace. Al'ummar Najeriya da al'ummar Nijar, yaya za su kama juna a yi tahiya tare saboda mu gudu tare mu tsira tare, wannan al'amarin tsaro mu kawo ƙarshen shi?
Masha Allah, shine mu so junanmu saboda Allah. Mu so junanmu, musamman mu matasa, mu so junanmu saboda Allah, mu kyautatawa kanmu zato. Kuma shi wannan darasi ne ga shi a gwamnati. An ce wai Kukan Kurciya jawabi ne, ko ba haka bane? Tunda har gobe su suna cewa su wannan ai ya rage ga nasu, idan sun gyara mutum kansa, idan ma bai gyara ba Allah yana kallon su. Amma babban abu shine ga matasa mu, don Allah mu bar harkar abin da ya shafi zage-zagen nan, wanne zagi wannan, wanne zagi wannan, mu so junanmu saboda Allah. Wannan ita ce hanya kaɗai da za mu ciyar da wannan yankunan namu gaba, insha Allah.
Insha Allah. Sako zuwa ga al'ummar Nijar da kuma gwamnatin Nijar, kasancewar kana babban bako ka kawo mana ziyara.
Masha Allah. So babban sako da zan yi ga al'ummar Nijar, musamman ga shi babana Janar Abdulrahman Tchiani, tabbas mun ga alamun kishin ƙasa da san al'umma a tare da shi da kuma haɗa kan al'umma. Magana ta domin Allah, tunda ake wannan mulkin nan dai ni dai ban taɓa ganin wanda talakawa suka kama mishi, suke ƙaunar shi, suke masa fatan alkhairi a tarihi dai da na bibiya a shugabanni da suke kamar shugaban ƙasar Nijar.
Wata aya ta Allah ta faru lokacin da su Turawan Faransa suke kulla makirci, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Allah mai musu da martani wanda shi Janar Tchiani ma bai san yadda aka wannan abu ya faru ba. Ai su ba su shirya su bar Nijar ba. Kai dan Nijar ne, kafi ni sani. Akwai ma sansanin sojan su inda suke. Kai a matsayinka na dan Nijar ba ma ka isa ka taka wannan waje ba. Wannan wani irin bautarwa ce? Kun ba da mulki ba ku ba da mulki ba kenan. Har gobe ana yi wa Nijar mulkin mallaka da mulkinta da tsaranta da kuma dukiyarta. Sai suka ganin cewa lokacin da aka ji mulkin na ai ba su fita ba, su so suke ma a taɓo su, su suna ganin su suna da ƙarfin soja. Sai Allah ya taimaki shugaban ƙasar Nijar, ya haɗa mar zuciyar talakawa. Su ba kuɗi ya ba su ba, ba kiran sai kamfen ba, kawai suka ga cewa ai lokaci su ma fa yayi da za su fito domin fa wannan mulkin mallakar da ake yi, wannan bawan Allah da ya zo yana son al'umma ne, so yake ya kawo canji. Haka suka fito, tura suka ga an musu kashin kuma to talakawa ne sun ce ba ma son ku, ba shiga ba fita. Haka suka tattara, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Allah mai musu da makircin su kansu. So don haka fatan da nake ga saƙon da nake ga shi al'ummar Nijar da shugaban Nijar shine Allah ya ƙara kama mana gaba ɗaya. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Allah ya tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Dukkanin wanda yake kulla wannan gwamnati makirci na fili da na ɓoye, Allah ya fi mu saninsa, Allah ya tona masa asiri.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, haka ne hirar tamu ta kasance da Malam Faruku Musa Muhammad, dan Kano kuma dan gugurmaya, kamar yadda kuka ji irin bayanan da ya yi, gugurmayar da ya sha domin tsayar da gaskiya da kuma tabbatar da sha'anin tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummar Najeriya tun a shekara ta 2000 zauke yanzu 2013. Kuka je fara bidiyoyi, yana sanarwoyi, yana jan hankali har zuwa shekara ta 2024, inda ya ga cewa a Nijar za a yi gaskiya, ya taso takanas ya zo a Nijar domin ya kata shi gudunmuwa. Kuma a wannan shekara bana 2026 gashi ya sake dawowa domin dafawa, kasancewar Najeriya da Nijar ƙasashe ne biyu 'yan uwan juna.